Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo, tasha ta yayi ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.
Inda muka watso mu a kafafen yada labarai na zamani kama daga Facebook, YouTube, TikTok, Bedu da dai sauran dukkan wata social media platform.
Yes.
Kuma a wannan ɗaki namu muna ansa baƙuncin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar YPP, Honorable Alhaji Sani Umar Anka. Ranka yadda, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Gubernatorial candidate YPP.
Kuma shine ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya ta YPP, Young Progress Party.
Young Progressive Party. Yes.
Muna ma barka da zuwa.
Haka.
To gashi wannan shine karo na farko da ka ziyarce mu, inda kuma za mu tattauna tare da kai akan abin da ya shafi yau da kullum. Kasancewa kana ɗaya daga cikin wanda suka yi takara a wannan jam'iyya, kuma da ƙarshe sai ka yi join, ka yi merger, ma'ana ka yi alliance, I mean, da jam'iyyar PDP.
Alliance.
Shin ko menene dalilin yin alliance ɗinka, gashi ka ɗauko takara kuma ka samu karɓuwa a al'ummar jihar Zamfara lungu da saƙo?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A babban dalilin da yasa na yi alliance da PDP shine number one. A shekara shekaru da ni ake siyasa, da ni aka fara PDP, aka dawo ta wace, aka koma APP, aka dawo ANPP, aka dawo up to date. To shugabannin da ke tahi da mu ba su da imani, ba su ganin tausan talakawa, ba su ganin tausan talakawa ko nan da minti guda. Na shi adalin da yasa na hito takara, kuma da na hito takara ni ina da niyya, ni ban da niyya ma in alliance da wani. Don bisa ga mutanen da a gare ni da mutanen da nake taimako kamin ma in ce zan takara. Don ban yi zaton ma ni wallahi zan takara. Don siyasa ina ganin ba ta cikin rata bisa ga zalunci da ni ga ana yi. Za ka ga mutum ya taimaka karatun Kur'ani amma ya yi burgusata. Sai ka ga mutum ya riƙe Kur'ani ya tattara masallaci amma sai ka ga ya sace biliyan 100. Ya ta nuna ma shi ya kaga ba imani. To ina zaka da waɗannan kuɗi? To shi addalin da yasa da ni ga wayannan APC ba su da imani ba tausayi, don babu dalilin zai sa gwamna kai shekara 3 duk da aiki wanga na naira 5 ba a taɓa nuna ka taɓa nuna mutane kace bari ka je ka kaddamar da aikin da kai ba.
To ba kamar irin government house da house assembly ka ce ai kaga an kashe miliyoyin kuɗi da majalisar dokoki.
Shin ina aka yi da to government house talaka zai shiga government house? To ina tambaka me a unhwanin talaka mutumin wanke ko mi zai yi government house? Alhaji, abin da muke so idan aka baka kuɗi daga Abuja ka zo ka diba ka ga menene matsalar da talaka suka ciki. Yanzu number one, kaga abin da Abdulaziz Yari, ni Abdulaziz, Excellency Abdulaziz Yari wallahi bai taba bani aiki na Sule ba har ya ƙara gwamnati, kuma abokina ne, bai taba ban aiki na naira na sayan buta ba. Amma na mai adalci bisa ga considering da yayi swapping, yayi ma mutane godabu. Kaga har yanzu ana amfani da godabun nan. Shi yana iya bugun gaba na cewa yayi godabu, kuma yana iya cewa ma duk allocation da an ka bashi ya kashe su a godabu, yana iya kare ne. To shi ko wanga ka hudi ko tiles bai taba sa ba. Kuma sannan in ba da hauka ba, ya zaka je cikin government house ka ce ka gida? To mi ya za a yi mutumin Imo ya taso ya ce wai zai kwana Gusau? Mi zai tsinta Gusau bayan sun ya kashe jiha, babu business, babu inda za ka samu naira 5, duk da albashin gama yanzu wata 3 ba ya iya bayan malamin makaranta. Sannan ni a yawon campaign ɗina na ce idan Allah ya sani ci gwamna, ba wanda nika tausaya ma irin malamin makaranta da mata. Malamin makaranta na ce idan na ci wallahi zai dara, kuma zan taimake su. So ina fata kuma shi wannan gwamnan bisa ga abin da nace zan yi, kuma kamin in alliance na nuna mai ina tausaya malaman makaranta. To don Allah ina son nima ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan shawara tawa ya taimaka ma malaman makaranta, Malamin makaranta yanzu wallahi tallahi bai iya, bai san ma zai sai tiya guda ba. Wata an yi wata 4 ba a biya shi albashi ba. So don na ga mutum ya shiga cikin wanga bala'i na bandits, ni ban ga laifi ne. Dan yanzu akwai wani mai da 20, akwai wani mai da 15, an babba shi albashi. To ina haka sai je wani ya zo ya taya shi ya ce kai zo ga 50,000. Ya yi wata 3 bai ganin ko biyar. Wallahi tallahi in bai da imani faɗa zai. Yana da is a contributing factor na a jawo mutum ya shiga cikin wannan bandit.
To honorable, bisa ga lokaci kuma lokaci na hararan mu, yanzu dai gashi kun yi gwagwarmaya. Wanda tun daga tsayawa takarar ka har alliance ɗinka. Kuma ƙarshe Allah ya ba ku nasara. Kun cimma nasarar ku.
Ƙwarai da gaske.
Gashi yanzu an ayyana a matsayin Dr. Dauda Lawal Dare shine sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, an ba shi rantsuwa.
Ƙwarai da gaske.
Kasancewa wanda ya gwagwarmaya da kuma ka gaje da yau, wani shawara za ka ba mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare kasancewa yanzu kusan mako 2 da rantsar da shi a matsayin gwamna?
To babbar shawarar da zan bashi shine, ko da ya hau gwamnatin jihar Zamfara is scattered. Sannan an yi wata 3 4 ma'aikata ba albashi. So ka san dole ne ya fuskanci ƙalubale wanda ya rasa ma da za a yi. Because ana yanzu su abinda ni ina zama da ma'aikata suna nuna min ce me yasa gwamna bai biyan albashi? Sun ce ya za a yi mutum ya taka son ɓarawo, sawun ɓarawo, ka ce to ina wa ya bashi kuɗi, ko allocation ba a bashi ba har yanzu.
Har yanzu.
Yanzu kwana 17 da rantsuwa. To ina magana allocation? Sannan mutumin da an ka ba kuɗi, ai ya kamata in mutum in kun san abu da ma'aikaci, ni ina gehen ma'aikata, amma na ga musu gaskiya, ai su yi ƙarar gwamna. Akwai kotun ma'aikata da aka karata a kira shi, allocation da an ka baka wata 1, wata 2, wata 3, ina kai da su? Amma you don't have to complain ka ce wai wanga gwamnan, sabon gwamnan, kwana 17 ka ce wai ya biya. To ina gidaje ne zai sai ya biya ku albashi? In dai za a yi magana gaskiya, akwai ɗiyana, akwai ƴan uwana, akwai menene, duk suna aikin gwamnati, amma na ga musu gaskiya, kwana 17 ban ga. To in ya ce ya fara da cin bashi, in an ka fara da cin bashi an mun shiga uku. To don haka tun da mutumin ga bai mutu ba yana nan wata 3 an turo allocation, kun ka je farar mai so za ku gani ana turo mai allocation wata 3, duk sai an turo mai wannan kuɗin. Ina ya da su? Ko ku tambaya, ku yi ƙara ta farar high court, a kira shi, ina kuɗin mutane da ka ƙi biyan albashi? Kun kiya sai ku ga mutumin da bai je bai gani ba sai ku ce ku zo mai lahi kwana 17 da hawan gwamnati. Wannan bai dace ba. Amma ita ko in aka bi a hankali, ai ɗaya rana ba ɗaya rana ma an ka halarci duniya ba, sai da an ka ta an ka ɗauko na yawa.
Ta ayyami.
So don haka ya kamata mutane su bi a hankali. Za ga wannan gwamnan nasa hali ne tun muna matasa, ba mutum ba ne mai rigima ne ya nuna cewa nan take an yi abu haka. Gradually, ba maƙetaci ba ne, gradually za ka ga komai ya koma daidai. Amma a fara da cin bashi ya biya albashi bai yi ba. To in an ka yanzu bashin biyan da kawai za a yi, idan an ka bashi 5 billion ko 6 billion ya biya 1.8, 1.8, saura nawa? A ko darga da yawa babu, ko mota babu wanda zai shiga. Ka taɓa ganin gwamna ya zama gwamna sai dai ya ɗauko mota sai dai ka wanda ita ya hau, in ba nan jihar Zamfara ba? An ɗauke motoci kuma wai kotu ta ce ta bada oda wai a maimai da motoci. To mi aka son a mai da mu? Ai ana son a mai da mu jihar Zamfara mu san abin da muka yi ba.
To da farko ba kotu ce ta ba da dama a an so motoci?
To in kotu ta bada dama sai mu karata akan me za a sace mana moto? Gwamnati in dai na ƙwarai ne, in ba dan baƙin ciki ba ne, kamin ka bar gwamnati zaka sai ma kanka motoci, ka sai ma sabon gwamnati motoci, ka bashi sabbin motoci, kai ka tai da naka. Haka mun ka san ana yi, haka mun ka san kowace gwamnati na yi. To amma tunda akwai yasa baƙin ciki, wallahi ko shekara 1000 ya dole zai bari wani ya hau, ko ya mutu ko kuma wani ya hau wanda ma abbe ƙauna shi zai hau. Babu irin attacking da ba a kawo na shi wannan Dr. Dora din ba, attack ayi a kashe shi ko a kashe mata ta, amma Allah ya nuna musu iko ne ya zo ɗauki mulki ya basu. To kaga ya kamata ma mutum ya la'asar duk abin da ya kamata na nasiri da ya a ƙare lahiya sai ya yi ya taya. In ma kuɗi ne ka ɗauka, mutuwa za ka yi ka basu kuma ka tai lahira ka mu tambaye ka. To what is the essence of ka zo kana ta ka shiga AC, ka tai Makka, ka tai America, ka dawo ka tai cikin kabari, wuta na ci ga kabarin ka? So kaga ka zo mu duniya. So ba mu hota irin wannan.
To abu na kusa da ƙarshe, kasancewa ga al'ada yanzu muna hararar sallah. Za mu iya cewa yanzu ƙasa da kwana 10 ko 12 sallah ta rage. Kuma mun saba ganin wasu gwamnatota suna ba da irin fakitin na sallah. Kamar yanzu mun ga shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, Abdulaziz Yari Abubakar ya ba da raguna da abinci wanda za a raba, amma dai har yanzu mai gwaninku kuma har yanzu ba mu ji wani motsawa da aka yi ba, kuma ga al'ada an saba ganin wannan. Wani kira za ka yi?
Eh, to abin da nake so in yi, mutane ba su gane ba. A ka san kowa da nashi tsari na rayuwa. Sannan kaga shi wancan tsohon gwamnati, tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari, a entirely ba mu san inda ya samu kuɗi ne ba. Sannan kuma shi kashin kai ne ya ga dama yana iya wannan abu. Ai in dai tausayawa ne a welfare, a taimaka mutane, shi Dr. Dauda na san yana iya yi. Amma na gaya ma situation da mun ka iske, babu ko kwabo a aljihun gwamnati. Mutum ya ci gwamna, ya ci gwamna, an rantsar da shi kwana 17. Shin sata zai yi ko burguna zai ɗauko?
Ba an ce mai arziki ba ne ba.
To in yana da arziki, in yana da arziki sai kwashi kuɗi ne, yana ɗan kasuwa, ya ba wani, shi kuma koma empty. Ai ba haka nan. Abin da yayi dai yayi iya gwargwado, yayi gwargwado yayi. Amma idan aka bi a hankali, ni na tabbatar da za a so abubuwan da za a tallafa ma talaka. Tunda yanzu an yi wata 3 ba biya albashi ba. So ni na kawo kuka ga gwamna, don Allah a bi hanyar da za a taimaka ma ma'aikata da 'yan siyasa, don babu komi. Wani ko burgu wallahi bai sai burgu wanga an kace 3,000 yake, wallahi ba wani ɗan kasuwa, wani ma'aikaci ko ɗan siyasa da wallahi da kai san burgu ya laya. So ina kuka, ina kai kuka ga mutane, don Allah gwamna ka taimaka, a taimaka ma mutane a ɗan sai raguna a ba su su yi laya.
To da ƙarshe
Don na san kai ka sha kyautar biliyan 1, biliyan 2, biliyan 100, miliyan 100, na san ka sha kyauta wallahi. So don haka ko yanzu za ka koma daurewa yadda ka saba ɗin nan, don Allah a bi mutane a taimaka musu. Don Allah ko nan cikin state capital lokacin gama ma a sai a sa ko mutum 50 50 ko mutum 30 30, a san dai an bayar da maimakon a yi shiru.
Saboda mutanen da za su yi layya ba su da yawa.
Yanzu muna cikin azumi, babu sahur, ba buɗin baki. Continue azumi muka yi. Kwana 10 tun an karanta muna tun nan muna azumi da mu da talakawa. So don Allah ina kai kuka, taimakon nan da ka saba da shi su ce, don Allah ka daure a taimaka ma mutane a dan sai musu raguna. Allah shi taimake mu, kuma Allah shi baka ikon yin haka.
To da abu na ƙarshe, wanne sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
A al'ummar jihar Zamfara, ni dai dan jihar Zamfara ne, mutumin Anka, kuma ina kishin jihar Zamfara. Abin da yasa nake kishin jihar Zamfara, na son in ga Zamfara ma ta yi maka albarka da kyau. To amma ina son mutane don Allah su bar zagin shugabanni, ko ka ɗauko na mugun suna ka sama shugabanka. In ka dinga matsa mai da wani shari, lalacewa zai yi wallahi tallahi ka koma kwaɗai. Ka a dai rinka yi mana addu'a, a rinka yi mana shugabanni addu'a. In ma mutum ya sace ma kuɗi, kai mai addu'a Allah shirya shi zai dawo. Amma ka kama mai Allah ya isa ame, bai dace ba wallahi. Tunda kai ko kai an ka sa, wallahi sai ka saci kuɗi. Kai da ka zajin wanda ya saci kuɗi, wallahi an ka saka sai ka saci, sai ka hishi ma zama burgu. So abin da ya kamata ga mutane da mutanen jihar Zamfara, don Allah ku ta mana addu'a da wannan abin da ake na kame mutane da mi, a yi addu'a Allah shi kawo mana sauƙi, mutanen nan su bar mana jihar mu. Don in ka duba duk Najeriya babu inda an kare na irin jihar Zamfara. Kuma ni da kaina nan ina tunani, me yasa ni mun kai ma Allah? So sannan akwai ni na to me na san akwai abubuwan da an ka saba ma Allah, amma an ƙi hitowa. Na sha gaya malamai a hito, a hito a roƙi Allah gafara. Lokacin mulkin Abdulaziz Yari an je Qur'anai cikin toilet, an mutanen nan an kama su, ba a hukuntar da su ba, an ka sake su. To an ƙi hitowa a roƙi Allah gafara, a shiru don an rena Allah. To kan wannan wallahi muna shiga matsalar da ƙarshen ta sai mun wace jihar Zamfara wallahi. So don haka ina kuka ga malamai, don Allah still a hito a roƙi Allah gafara mu samu ruwa. Yanzu sai ga an yi hadari, wallahi sai ta tai a yi hadari, sai ta tai ai sai question, sai a tambaya why. So muna son don Allah a hito ran Juma'a a yi roƙi Allah gafara, lauhukan da muka yi Allah ka yahe mana a nan jihar Zamfara, da waɗanga mutane suka addabi mutane Allah ka wace su ba mana jihar mu. In ka roƙi Allah ya ce zai amsa. Amma wa duk babu wannan, kowa ya mance da Allah, an ƙi koma ga Allah. Kai ba ka za ga in ka ga dan uwanka da arziki ba ka kamata ba ka son ya ci gaba.
Hasada ke.
Hasada, hasada. Allah sadda ya ɗauko arzikin ne ya baka, bai shawara da ubanka bai shawara da uwarka ba. Ya ɗauko arziki to kai ma ka roki Allah ya baka, ya baka. To duk babu hasada abubuwa za su ta daidai. Amma in akwai hasada, To akwai matsala. In ka je ƙasar Iyamuri, Iyamuri bai damuwa da zai struggle ya samu. Mu kuma ne nan ga kawai ko riga an ka canza sai ya zo ai ma kazahi ya ce ga abin da haka. To yanzu idan ka ce lahira Allah tambaye ka ce to abun nan ne sharrin nan da kai mawa ne, kana da shaidu, ka rasa za ka yi, kana iya dawowa lahira ka ce a kale ka can za ka ci cin ubanka. So don haka mutane ina jan kunne don Allah a rinka ma shugabanni addu'a da fatan alheri. Allah shi kawo mana arziki mai albarka a jihar Zamfara. Kuma ina son dai ni dai ina ƙara tuni na cewa a yi addu'a, a nemi gafara ga Allah domin mu koma daidai da muke. In ho ba wannan neman gafaran nan hora ga Allah, akwai matsala baka. Wallahi mu mai hankali ba, wallahi da muna ta zo ta wuce, wallahi sai an taimake mu da abinci wani wuri. Saboda ai kowa ya san bala'in da an kai jihar ga, kuma an ƙi roƙon Allah. In kuma ai akwai inda an ka roƙi Allah an ka taru masallatai a ho'i, babu, an yi kurum ana wasa da Allah. Shi yasa duk matsala muke ciki, muna cikin matsala jihar Zamfara, illa kawai muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Saboda lokaci, muna godiya bisa ga wanga dogon sharhi da kan muna.
Kuma Allah shi zai kama da sauƙi.
Kuma mun ji daɗi irin yadda ka ilmantar da mutane da faɗakar da su da kuma farkar da su akan abin da ya shafi jihar Zamfara da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara. Muna godiya.
Yes. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Sani Umar Anka, kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar YPP, ma'ana Young Progressive.
Young Progressive